Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Musa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz Zahra.
Masu kallo da saurare, a haƙuri, ba zan tsawaita wajen gabatarwan ba, kamar da yadda aka sani ba mu koma tushe ne. Malam, mun tsaya a daidai maganar Hilful Fudul, kake tambaya kan ko na san menene, bari in barka ci gaba kawai.
To, Malam Zahruddin, kamar yadda muka sha bayani, Larabawa suna da wayansu ɗabi'u kyawawa a wancan lokacin.
Na'am.
Wanda har a yanzu abin koyi ne gare mu. Daga cikin abin da suke da shi shine duk wanda ya zo ya nema agaji a wajenka ko kariya ko taimako, to abin kunya ne a bar shi ba a taimake shi A tozarta shi.
Tozarta shi.
To, sannan suna da hamiya da ananiya irin na jahiliya, cewa in wani ɗan uwansu, wani ɗan gidansu, wani ɗan ƙabilansu ko yarensu ya aikata wani abu, to za ka taimake shi ko da shi ne bai da gaskiya. Har ma suna alfahari da faɗinsu cewa unsur akhaka zaliman mazluma.
Hadisin Anas Michael.
Eh, su a lokacin abin da suke nufi da shi, ka taimaki ɗan uwanka, azzalimi ne ko shi ya zalunci, kawai ka taimake shi. In ka ga yana zalunci, kawai ka shiga ka taya shi. Eh, in kuma ka ga za a zalunce shi, Ka shiga ka hana a zalunce shi.
kawai ka shiga.
Amma kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gyara ma'anan abin, unsur akaka zaliman Aw mazluma.
aw mazlum.
Eh, ka taimaki ɗan uwanka, azzalimi ne ko wanda yake yin zalunci. Saboda wannan fassarar da suke da shi a ƙwaƙwalwa, suka ce, ya Rasulullah, to mun ji wannan,
mun fahimci zana ake zalunta.
Ake zalunta, to shi kuma azzalimi ta yaya za mu shi? Sai manzo Allah ya ce ku hana shi zalunci.
Tahjuzuhu aw tamna'uhu min az-zulmi.
Sai ku hana shi zalunci. To kaga manzo Allah sai ya gyara musu fahimtan wannan hadisi, ya gyara wannan karin magana da suke da shi, ya maye shi da abu mafi kyau.
Aka gyara.
Kwarai da gaske. To kaga akwai wani wanda ake kiran shi da suna As bin Wa'il. As bin Wa'il. To akwai wani mutum daga ƙabilan Zubaid, shine rajul Zubaidi, ya zo garin Makka da haja da kayan saidawa. Yana zuwa da abin shi zai saida, sai suka haɗu da As bin Wa'il. Sai As ya sai abin. Bayan ya siya, shi wannan Bazubaidan ya bashi abin da ya siya, sai ya hana shaƙin shi, ya bashi. Saboda yana tanƙahon a garinsu ne, kuma shi ɗan dangi ne, shi ɗan shugaba ne, shi babban mutum ne, ba wanda zai iya zuwa ya taka shi.
ne kuma shi
Irin dai kai dai zalunci dai irin na mutane. Sai wannan mutumin ya yi juyin duniya ya ba shi haƙƙin shi yake, sai ya dinga kiran gidaje da ƙabilu na Ƙuraishawa. Ya kira ƙabilan Adi, ya kira Zuhra, ya kira Abdushams, ya kira ƙabilan wane ne, ya kira Taim. Duka wayannan manya-manyan ƙabilu yana kiransu, yana gaya masu ga fa abin da ya shiga tsakanin shi Zalunci da aka yi na hana shi haƙƙin shi.
da aka mishi.
Suka ƙi taimakon shi saboda wancan irin ne.
As bin Wa'il
Yawa, asabiya ɗin nan hamiya ɗin nan da ananiya ɗin nan.
da niyya
To saboda haka suka ƙi taimakon shi. To shi kuma kawai sai je hau kan wannan Jabalu Abi Qubais ko wannan babban dutsen da ke shahararre a garin Makka, wanda yawancin ka san yawa in za ka yi sanarwa ko shari'a sai ka hau nan.
da kowa
Yana hawa ya ɗaga murya da sauti mai ƙarfi, sai ya waƙe. To daga cikin abin da ke Larabawa, akwai yanzu da za ka suna tsama in suka ji waƙe. A cikin waƙen sai yake siffanta irin zaluncin da aka yi mai na hana shi haƙƙin shi, an cinye mai haƙƙin shi, kuma ya nemi taimako ba a ba shi agaji ba. To sai Zubair, ɗaya daga cikin baffannin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Zubair bin Abdul Muttalib, ya zo wucewa sai ya ji abin da wannan bawan Allah yake faɗi. Sai ce, mali hada irin mutrak, me yasa aka ƙyale wannan mutumin ba a taimake shi ba, alhalin ga abin da yake yana kan gaskiya, zalunci ne.
tabbas
To wannan ya sa manya-manyan ƙabilolin Ƙuraishawa nan da ba su taimake shi ba, sai aka haɗa taro, aka haɗa gangami cewa a zo a yi taro emergency na ran gaggawa.
Sai suka taru a gidan wani dattijo, babban mutum daga cikin manyan mutane, shine daga ƙabilan Taim, shine Abdullahi bin Juda'an.
Dan uwan Sayyidina Abubakar.
Dan uwan Sayyidina Abubakar.
Wato shi ma akwai wani ɗan abin mamaki da ya faru da shi, wato yadda na karanta kuma na ji malaman tarihi suna karantar da mu. Da farko ya yi niyan kashe kanshi ne saboda tsabaragen talauci.
La hawla wala.
Duniya ta mishi ɗaurin minti, da sama da ƙasa duk an ɗaure shi, ya rasa yadda zai yi. Kawai ya ce to shi gara ma ya mutu.
Inna lillahi.
Shi ne ya je ya ce bari ya shiga wani kogo kawai wanda ya san macizai na zama ciki. Kawai ya mutu a wajen. Yana shiga sai ya hangi kan maciji.
To.
Hankalin shi ya tashi, ya ɗan firgita, sai ya ɗauki ko dutse ne ko sanda ya yi ƙoƙarin Sai ga ba motsi.
jigewa. Bugewa. To.
Ya ƙara matsawa, sai ga abin nan fa bai motsawa. Ko da ya je kusa sai ya ga lallai kan macijin ne, amma na zinari.
Inna lillahi.
Ya ce to ni da nake so in mutu
sai ga arziki.
Sai ga arziki.
Allahu akbar.
Abdullahi bin Jud'an ya tattara abin da zai iya tattarawa a lokacin. Ya shiga garin Makka ya zama hamshajiri. Idan sun ƙare sai ya koma. Ka san menene a wajen?
A'a malam.
Kabari ne da ake binne sarakuna ko manyan ƙabilu a lokacin.
Oh, ko ƙabilan Jurhum.
To,
wayannan suke binne sarakunan.
Zai sarakunan su sai su haɗa musu da zinari. To Abdullahi bin Jud'an sai ya samu to sai ya zama mutum mai wadata wanda kuma hannun shi a sake yake, yana taimakawa mutane saboda ya san halin
Halin talauci Allah.
To sanadiyar haka sai ya zama babban mutum karɓaɓɓe a garin Makka, wanda har Nana Aisha take tambaya kan karimcin shi da sauransu, Nabi yake cewa ai bai kalmar shahada ba, Dan wuta ne.
dan haka wala wala. La hawla.
To a taƙaice dai kenan shi Abdullahi.
Subhanallah. Na gane. To Malam Zahraddin, ina tsoro kamar zaka ce wani lokaci.
Eh, mu dan ci gaba. Ina ji masu kallo da saurare ma za su so ai tunda na katse ka, gara kan gaba.
Ai malam ka kawo mana wani abu. To kaga kenan Abdullahi bin Ja'an yana da tarihi mai kyau a cikin mutane.
Haka.
A da ya fuskanci ƙalubale a rayuwa. Yanzu kuma sai ya bashi ya zama.
Allah ya zama
To kaga kenan haka ya kamata mu zama. Duk sanda ka samu kanka cikin wani yanayi sai ka fita a wannan halin, to ya kamata ka nuna ya ga Allah wanda yake cikin irin wannan halin, ba wai ka ga wani da irin wannan ka ƙara zaura shi ne.
Gizo ne kan ruwa ke.
To saboda haka sai ya kira taro a gidan shi. To wannan karamcin ya sa kowa ya halasta taron. To sai aka yi ittifaki a wajen taron, aka ce daga yau kada a sake yadda wani a bar wani an zalunce shi a garin Makka, ko waye, ko bai da dangi, ko ba ɗan dangi ba ne. Kaga wannan taron ya saɓa wa al'adansu ta wannan asabiyyan da hamiyan.
Mazlum.
Eh, sun yi ittifaki akan cewa a garin Makka ne, tunda almakkatu kullu haram.
Haram.
To bai kamata wani ya shigo cikin garin Makka kuma a ce wani ya ci mai haƙƙi ko wani ya zalunce shi a ƙyale shi ba, dole a taimake shi. Kowa ya sa hannu aka rattaba. Manzo Allah ya halarci wannan taron, shine yake cewa da a yau za a kira ni irin wannan taron zan halasta. Allahu akbar.
Hilful Fudul.
Eh, wannan shine Hilful Fudul. To kuma suka yi rantaya wajen As bin Wa'il, aka je aka ƙwato haƙƙin wannan mutum ɗan Zubaid, aka ba shi haƙƙin shi. Aka ƙwato. Sakamakon zan da aka rattaba hannu akan wannan yarjejeniya na rashin yadda da zalunci a garin Allahu akbar.
A garin Makka, eh.
To kaga manzo Allah ya halarci wannan, kuma an yi haka ne kafin annabtan shi.
gabanin
Ana nan ana nan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 25 a rayuwa. To a farko farkon rayuwar shi ya yi sana'u iri-iri ko kuma abubuwa iri-iri don ya ci gaba da kula da kanshi a matsayin shi na matashi. Tunda kana ƙarƙashin babbanka, amma dole ne in ka kai wani shekaru ka fara neman na kanka ko? Eh, daga ci ne babbansa yana son ya koya mashi kasuwanci, ya tafi da shi wannan Sham ko? To saboda haka da ya kai shekara 25 sai ya zama shi da kanshi ma yana iya fita ya je ya yi abubuwa na kasuwanci. Amma kafin nan sai da ya kiwon dabbobi a garin Makka. Yana kiwon dabbobi a biya shi. Akwai abokin kiwon shi da suke kiwo tare a matsayin shi na matashi.
Kafin ya kai shekara 25 kenan. To wata rana cikin dare ya ce ma abokin kiwon shi, ya ce, "Kai, ni ma fa yau ya kamata in ɗan shiga gari in je in ga abin da matasa ke yi a matsayina na matashi, ni ma in ɗan muri haka irin yadda rayuwa yake a wannan lokacin." Saboda za ga a shekarun ƙuruciyar nan akwai youth exuberance ake cewa ko wayansu abubuwa da za ga kana da sha'awansu.
Samartaka.
Samartaka. Sai ya so shi ma ya yi participating.
To, kafin mu ji me ya faru, mun dakatar da kai. Masu kallo da saurare, za mu tsaya a nan.
Na'am.
Sai idan Allah ya sake haɗa mu da wannan, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.